Ya rabbal alamin. Yan uwa, a taƙaice yau huduba da muke kaman da yadda ya gabata, dogon huduba wadda muke bayani akan matakai ɗan adam tun farko har zuwa ƙarshe, imma gidan aljanna ko gidan wuta. Muna kai marhala a sati da ya gabata mun yi bayani inda Allah subhanahu wa ta'ala zai tattauna da kowane bawa tsakanin shi da shi, kuma wannan tattaunawa wadda bata keɓanta ba da mu, hatta da annabawa, Allah subhanahu wa ta'ala zai magana da kowa. Kuma ‘yan uwa, bayan wannan tattaunawa ne kuma za a samu sakamakon abin da ya wakana a cikinta. Domin ‘yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cikin suratul A'raf, Allah iya tabbatarwa da cewa tabbas za mu tambayi waɗanda muka aikowa da manzanni, kuma haka za mu tambayi su ma manzannin, kuma za mu ba ku labari, za a ba kowa labarin irin rayuwa da ya a nan duniya, duk irin abin da ya shibka a duniya, wani labari ne na gaskiya, kuma dama Allah dan a gaban shi aka yi komi. Haka cikin suratul Ma'ida Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu labari hatta da Annabi Isa alaihi salam, a yanda shi ne cikin annabawa wanda ya samu mabiya suka bar hanya, suka dangana mai abin da bai faɗa ba, shi ma Allah zai tsaida shi ya mai wasu tambayoyi. Shi ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lokacin da Allah zai ce, ya Isa ɗan Maryam, kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka da kai da babarka abin bauta guda biyu banda Allah? Kai tsaye zai ce, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, bai dacewa gare ni in wani abin da ba ni haƙƙi a kan shi Allah, in ma har na haɗi Allah kai ka sani, ka san abin da yake tare da ni, ban san abin da ke ranka ba Allah. Don haka ya Allah, kai ne ma'ana masanin gaibu. Ya Allah, ni ban gaya musu komi ba sai abin da ka mini umarni in gaya musu na bauta ma Allah shi kadai. Kuma Allah na gaya musu shine Ubangiji na Ubangijinku, kuma Allah kana mai shaida akan wannan magana. Ina ya Allah ina mai shaida a lokacin rayuwata, ina shaidar abin da na gaya musu ko suka aikata, amma ya Allah lokacin da ka amshi raina kai ne kake kula da aikin bayinka, kuma Allah kai mai iko ne akan komi, Allah mai gani ne akan komi. Don haka ya Allah, idan ka musu azaba bayinka suke, in ma dai ka gawarta musu, Allah kai mabuwayi ne mai hikima, ke mai abin da ya so. A wannan rana Allah subhanahu wata'ala zai ce yau ita ce ranar da masu gaskiya gaskiya ke amfana su. Allah zai tabbatar musu da samun gidan aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, wanda kuma an shiga shiga ce ta har abada, cewa Allah ya yarda da aikinsu, su ma za su yarda sakamakon da Allah zai ba su. Wannan shine samun wannan matsayi gobe kiyama, shine rabo mai girma. ‘Yan uwa masu girma, wannan tattaunawa da aka ba labari, bayan wannan tattaunawa kowa zai huto. Bayan tattaunawa tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala zai huto, imma yana mai arzikin lahira ko yana matsiyacin lahira. Don bayan wannan za a watsa takardu, imma ya zamanto a hannun dama, wani a hannun hagun, haka zai zamanto. Yan uwa, shine fadar Allah subhanahu wata'ala iya cewa duk wanda aka ba takarda a hannun dama, ganin ya tabbatar da alkhairi ne tare da shi, zai kada cikin hilin kiyama iya kiran dangi, ku amsa ku karanta takardata, ku ga irin abin da yake cikin takardata. Yau ina mai tabbacin zan gamu da kyakkyawan hisabi a wannan rana. Da wannan bawan Allah ya wannan magana don iya cikin rayuwa yardadda cikin aljanna maɗaukakiya wanda itacen cikinta kusa suke da kowa. Za a shiga neman aljanna, ana ce ku ci ku sha, duk da naku ne, ku ci ku sha, kuma ana muku barka sakamakon abin da kuka aikata a rayuwa ta duniya. Kuma kenan abin da ya wakana a nan duniya ne sakamakon ne ake girba a gobe kiyama. Amma wanda aka ba takarda a hannun hagu, shi kuma sai har wayo dama zai dama ba a bashi ba takardun shi, da bai sama meye ma matsayin shi, zai ce kaico dama tun mutuwar ko dama ba ta da ni ba, dukiya da na mallaka, iko da na mallaka a yau babu shi. Iya cikin wannan jaje sai Allah subhanahu wata'ala ya ba mala'iku umarni, ku kamo shi, ku zarge shi, Ku gama hannun da wuya, ku ɗarme, ku jewa cikin jahim. ‘Yan uwa, wannan shine ake faɗar Allah subhanahu wataala cewa duk wanda ya ji tsoron tsayawa a irin wannan rana, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ran shi abin da take so. ‘Yan uwa, rai so da yawa, mahi yawa rayuwar ma yana ƙawata ma ɗan adam abin da ba zai amfane shi ba duniya da lahira. Kenan ɗan adam ana mai imani ya yi ƙoƙarin mallakar zuciyar shi, ya yi ƙoƙarin mallakar ran shi, duk abin da zai yi ya diba dama da hagu, ya ga meye dokar Allah kan wannan abin, menene amfani a gare ni ko addini na ko a lahirata, domin wannan rayuwar tabbas za a ma tambaya kanta. Kenan mai hankali mai imani iya ƙoƙarin yaƙi da son zuciya, don zuciya ba ta kai ka, za ta maka dalilin halaka har abada. Ke mu yi ƙoƙarin mallakar zuciyarmu, da Allah ya ce wannan rana wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban Allah ya hana ran shi abin da take so, wannan Allah ce shine fa innal jannata hiya ma'awa, shine da makoma gidan aljanna. Allah sa mutum gidan aljanna. Yace amma wanda ya tsaurin kai ya hihita rayuwar duniya akan lahira, to ya tabbatar da gidan jahim shine makomashi. In wani haka muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu da yin wannan aiki don lahira, da gyara lahira, da sanin irin abin da ke jiran mu a gaba. Yan uwa, abin da ke kama yanzu, yan uwa, a Nijar muke, a cikin duniya muke, mun san abin da ke wakana. Yan uwa, muna fatar mu yi addu'a, mu sa yan uwan mu addu'a. Allah ya sa mun dace yau ga shugaba Mamman Usman, ga shi a gabanmu, iya cikin shugabanni wanda ake cikin jagoran al'umma, mu musu addu'a a wajen Allah subhanahu wataala, mu roƙan musu Allah, Allah ba su mahuta kan halin da ake ciki. In wannan wajibi ne akan duk mai imani, mu roƙan musu Allah subhanahu wataala, Allah ba su mahuta, su samu wa al'ummarsu mahuta kyakkyawa, Allah kare sharri ga al'ummarsu. Wannan shi wannan haƙƙi ne akan mu, duk mutum mai imani, mu sa su cikin addu'a, shi ga shi a gaban mu, Allah taimake mu. Muna fatar Allah taimake shi, Allah ba shi jagoranci, Allah ba shi damar taimakon al'ummar shi, duk abin da zai yi al'ummar shi ta samu mahuta ta taimaka shi ma, dan al'umma ne, domin gobe kiyama shi ma zai tsaya gaban Allah kamar tsayuwar anzu yanwa, kuma zai ba Allah hisabi dan yaunin al'umma a wuyansu. Yau mun dace shi ne a cikinsu, shi ne a gabanmu, shi ne amana a kanmu. Namu nasiha ga muna fatar ya san yauni amana ta al'umma da take wuyansu, kuma musu addu'a ta alkhairi, Allah taimake su, Allah ba da mahuta. Kuma mun san za mu mai shaida ta ƙwarai, dan kowa ji bayanin kaga da yayi na maganar neman hanya wadda take ta ka'ida kan neman haƙƙin shi. To muna ta Allah taimaka, Allah ba da jagoranci na ƙwarai. Dan wani shine addu'a, kuma addu'a ba nan kaɗai ba, ko mun je gida mu sa su cikin addu'a. Allah taimake su, Allah ba su mahuta, Allah ka mahuta, Allah kare dukkan sharri ga al'ummar mu. Amin rabbi, Allah taimake mu gaba ɗaya.